Tsakaninmu da Allah mun maka mu adalci. Yanzu ku da gaske kuke yanci muke nema, amma muna barci. Eh? Muna barci a ɗakuna, sai dai mu zagi 'yan siyasa, 'yan siyasa daga cikin su a ciki. A yanzu barcin da kake kai sa'a ana kai ka wani wuri, ka leƙa ka leƙa ka ga sama da miliyan 50, ai jimƙa za ka yi. Me zai hana ka jimƙa fa? Tunda daman sana'a ka barci. To wa zai hana mai barci da shi da ɓarawar bambancin su? Duniya ka je ka ga inda mazaje dibi 'yan canan nan in suna aiki kwana ake ba a sabka. Ba mutane ba ƙarhi na Allah a koko a kuka yi, in kuka je, in aka sami jiha ɗaya a Niger ta je ƙasar China aka jera su, billahi da yaji a rai dukkan sai mun kada su. Amma kuma arziki sun kada mu. Sun daure sun yi karatu ne ga ɗan mai iya ɗan mutum, shi ne dirkitar, shi ne daktor, shi ne professor, masani a kaza, kukuna nan. To ku gane wannan ba harka yanci ba ce. Dan in dai yanzu nan ku sa sojoji su je su yi taɓatawa da ƙasashen duniya, a yi kaza, a yi kaza, kaza ma namu ne, kuma in sun tattaro abin sun medo a cikinmu ba wanda zai dage ya yi karatu, ba wanda zai dage ya koma gona, ba wanda zai dage ya koma garka, ba wanda zai dage ya koma kiwo, ba wanda zai dage ya je aiki ya yi awa 12 a biya shi. In ya sauka, in ana neman wani time ɗin ma da za a cewa ya zo ya ɗauki shi leburanci. Misali kana da aiki na wata, ana biyan ka jika 100 a wata, sai kuma aka ce to aikin nan ga ka ƙara na awa 2 bana, awa 2 mana a baka jika 3. Ba na yin wannan ba? Me ake kiran shi? Overtime ko? Overtime. Kai asalin aikin ka awa 10 ne, to awa 10 ta cika, amma ga aiki bai ƙare ba, sauran awa 3, sai a ce kai din an ɗauke ka leburanci jika 4 a je awa 3 ko jika 5. Bai ma ba? Amma yanzu mutumin da yake tunanin Allah Allah yake in mushan lafai ne ya dawo ya zo wurin abokan hirar shi, ana cewa ta hau, kai ake kira. To gwamnati ta maganin wannan ta hau. Sai kuma mutanenmu na karkara matasa, billahi da ɗan shekara 16, ɗanyen mutane wanda irinsu duniya take so ta samu, ta yi alfahari ta zama mai arziki. Wani in bai da komi sai wannan matasan wallahi ya zama mai arziki. Gwamnati wallahi ya kin rimtse ido da wannan dubare-dubaren da wannan abubuwan ba a yin mulki. Billahi da yaƙin zage zage damtsi, Allah ya baki arziki na wannan matasan, ko uwayen su ko kada Allah sa su, kar a ce ga wani gari da wani uba ya hana ɗan shi yin karatu, wa in ma na addini wa in ma na mi na boko. Billahi allazi idan aka sami ga wani ya hana yin karatu, ya ce a ni ɗana ba ya yi ba karatu kaza kaza, to wannan mutumin bai da bambanci da shi da makaron. Yadda makaran yake zan so mu zama bayi, shi ma so yake mu zama bayi. Ga wasu mutane ka samu wai a garin an hana a yi lakwal, wai wasu dattijawa ne wai ba sun bari baƙiyan su lalace, shi kuma shi kanshi tsohon lalatacce ne, domin shi tsohon kanshi disability ne, kallon ne alan nasi, sannan kuma sharri ne, guba ne, inda babu shi da yankin ya zama lahiya. To gwamnati ta hudda tsoro, ta hudda kumiya, ta yi maganin su. Billahi ladhi mu da muke karatun nan, gwamnati idan kika ji an ce daga wannan karatun ban mai aiki, ki maganin mu, ba sani ba sabo, in ban mu ma kan mu a samu wuri da za a yayi, in an kama kana aiki zaman banza, akwai gona ta gwamnati a kai kashe kai. Amma wannan barcin na cikin gari, zagayawa a cikin titi, kana yawo har ƙarfe 10 baka tashi ba, billahi da ba a samun yanci da shi.
Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah ce ku ci arzikin Allah, sai kun kai kawo, kun bincika ta ita kasai, kun yi ilimin bincika ta, kun sa ƙarhi kun tona ta, kun sa ƙarhi kun noma ta, kun sa ƙarhi kun shibka ta, kun sa ƙarhi kun shibka ciyawar dabbobi, kun yi kiwon dabbobin, kun yi kasuwanci, kai ku samu arzikin Allah. Haka Allah ya ce. Ku gaya mini ƙasa a Amurka barci yake? Ku nike tambaya. Aiki ake ba dare ba rana ko ba aiki ba? Eh? A Jamus barci ake? A Rasha barci suke? Turki barci suke? To menene Allah ya ma wannan ƙasashen bai ma ba Nijar? Na ɗaya, a nan Nijar akwai ƙasar noma. Duk da aka ce sai ɗan Nijar ya nemo abinci ya ci, he ya sayo da ƙasashen waje, gwamnati ta ba shi shekara 3. In an kai shekara 3 daga 2025 zuwa 2027, in dai ba ku iya noma kan a wannan abincin da za ku ci ba, to mun rihe ƙasanmu, sai dai ku zamna ku mutu da yunwa, irin yadda China ta yi. Domin su China ba su da faɗin ƙasa, mu kuma Nijar ma da faɗin ƙasa. Kun ga wannan in ka ɗauka daga jihar Diffa, daga Gudumariya, abin da ya yi bakin iyaka da Chadi zuwa Gegime, billahi alladhi faɗin wannan ƙasar da albarka ƙasar zai iya ciyar da ƙasar nan da kihi. Akwai kihin da duka za mu ci mu ƙoshi. Kowa ya ci kihi ya ƙoshi, akwai shi. Kun ji na ɗaya? Billahi alladhi za a iya noma masara sau biyu a shekara ɗaya. Kuma duk inda ka san in ana noma masara a Huntuwa, ba nan ba ne ake masara da Bakori, eka ɗaya tana bahu 20. Idan ka je kan wannan Lakcadi, eka ɗaya in a can ta yi bahu 20, a Lakcadi bahu 50 za ta yi. Shinkawar Lakcadi ta sha bamban a gudun ta ɗanɗanta da kowa, kuma sauƙin yinta da abikinta. Kuma Lakcadin nan ta Nijar ta hita Cadin kanta yawa, ta hita Najeriya yawa, ta hita kamar yawa, kuma riƙa jiran he shinkawa ta zama daga tela.
Zamanin kan ya Saudiya ta sai za ta ba da miliyan 100 a ba su minti.
Da Allah wannan babu haƙuri. Yanzu gwamnati ta koma can, gwamnan Dife na can da Onaha, ana ta bincike wuri. Bai kamata ba manya-manyan 'yan kasuwanmu su je sa hannun jarinsu, a ce yanzu kamfanonin da suke aure shinkafa su sa hannun jarinsu, madadin su riƙa tura kuɗin waje ana odo musu, a ba su wuri mana da su sayo kayan noma da kayan aiki da kayan hisa, ya zamanto kamfaninka ne, gonarka ce, izin ɗin a kamfaninka, sai ka zo ka saya ma 'yan ƙasa. To idan wannan noma kenan, idan ka zo nan jihar Damagaram, da Allah wannan kudancin na Damagaram, tun daga Gure kayo kudu sai ka kai Kwargwam, ina ne ba fadama ba? Menene za a noma a rasa? In dai sukarin da za mu sha ne a wannan wurin, za mu yi raken da za mu ba Nijar sukari dukanta, sai dan abin da ba a rasa baki. Idan ka bi wannan hanyar ta Kagawai, yaya ruwaye suke a wannan wuraren, wanda su kuma in an ɓarshe su za su ba da alkama da shinkafa da tumatiri da tattasai. To in ka je da Margu, yankin Tano da Margu gaba ɗayanta, ruwan da ke ƙasa ya kai ruwan tekun Legas. Dan me gwamnati ba za ta huddo shi ba, a sake shi daga nan har zuwa Darbisu, ya kama har Ingal, ya gangaro ya gangaro har Kabalak mai kumandan, duk a tada mutane daga barci, a yi daji ya zama tsanwa car kore shar, dabbobin su shiga, madarar da za a yi abin da ya tayi wajen taskar ya zama to kamfanin madarorin nan irin su Nido, su wane ne, su Fikmili, duk mu kore su. Niger ce take madarar ta gari, ta gwangwani, ta solani, ta irin wannan yadda ake ta almara'i. Da Allah bai cancanta ba ce a Niger ce ke da haka. Dabbobin ne babu, ko faɗin ƙasar ce babu, ko Allah bai sa ruwa a ƙasa.
Za a kusa ƙauye nan.
Eh? Akwai? Sannan kuma yanki irin su Abalak mai kumandan, tun daga Batte ya tafi Abalak mai kumandan, ya je har Darbisu da wani yanki na Tanut Kanhiya, ya zagaya ya je har wannan Tiliya, ya zo har Ingal, ya dawo. Idan dabba ta yi wata 4 a wurin, girman da za ta yi da kabirin da za ta yi da yadda namanta zai yi lahiya da daɗi, idan ka kai ta wajen Kaduna sai ta yi wata 12 kan ta yi girman 'yan wata 4 nan, kuma naman waccan ba zai yi daɗin wannan ba. Mu Nijar Allah ya ba wannan wuri inda ake zawa ai kirsale lasa gishiri. Daga Kamaru mutum zai sa a ka dabbobin shi su lasa a shekara 2 so ɗaya. Mu a garin wurin yake. Da Allah akwai ragwanci a jikinmu ko babu tsakaninku da Allah? Yanzu idan ka samu, da Allah zan tabbe ku, jihar da Magaran mu miliyar nawa ne? Mu miliyan nawa ne? Ba miliyar ba, miliyan nawa ne? Ba mutum kari ba miliyan 5?
Da
Eh, jihar da Magaran dukanta.
Miliyan 7.
To mu bar ta a miliyan 5, mu bar Maraɗa a miliyan 4.5 ko 5, mu bar Tawa a miliyan 4, mu bar Tilaberi a miliyan 4.5, ko mu bar Tawa a miliyan 4.5. Dan Allah, a jihar da Magaran mai mutum miliyan 5, ka samu mutumin da ya yi ilimi ko dai ya yi bakaloriya, mu ɗauka daga bakaloriya don nan ne farin ilimi, ita ce ƙarshen sakandare. Duk abin da yake ƙasa da bakaloriya ba kai ba ko zaman banci kai. To shi kenan, mu ɗauka kuma a ilimin addini kana da izib 10 na Alƙur'ani, kuma ka karanta fiqhun malikiyyar da muke ciki daga Arabi zuwa Risala. Dan girman Allah, a kowane gari an sami mai bak da mai izib 10 da wanda ya risala. Da Allah mu samu gari za mu raka sako, da Allah ku turo mana wasu ƙauyuka. Mu ɗauki Kanya garin Daudu, mu ɗauka tana da mutum 2,000, an samu mutum 1,000, rabin mutanen garin kowa wanda ilimin ba an samu ba. To shikenan, a samu kar ba rabi ba, mutum wannan 500, wallahi ba an samu mutum 500 mai bak, tsakankanin mai baka da wanda ya risala ba an samu ba. To muna rage mutum 250 ba an samu ba. Wallahi a kowane gari ba za ka wuce ba mutum 20. Gari kamar Kanya garin wannan garin Daudu, kamar garin wannan nan Rujumawa, kamar Barbarkiya, kamar Tirmini, wannan gari he ka tarda ba ka samu ba ɗan garin mutum 20 mai bak, mutum 20 da ya karanta izib 10, ya kuma karanta daga Arabi zuwa Risala. Bilal da ka ji ƙauyuka irin wannan, har ka zagayo ka gero baka samu mutum 20 20 a kowane gari, kuma kowane gari ka samu mutum 400 huɗu. Duk sauran su wane ne? Jahilai ne. Ku haɗu sunan zaman na yanka da su ne za mu kishi ƙasa. Wanda idan aka baka jika 500 so kake ka zo ka buɗe ɗan tebur ka yi zamne, baka zuwa ko ina, kullum kana inuwa. Jika 500 ta isa ta riƙe ka, ta riƙe iyalanka. Me yasa ba za ka inganta kiwon da kake ba, inganta noman da kake ba? In ɗan kasuwa ne, ka inganta kasuwancin da kake ba. Dukkaninmu sai mu karkata zuwa sana'a ɗin su. Kowa so yake ya zo birni ya kawa ɗan shago, ya zamana a birnin, ya zama ɗan sai da magi. Oke, dukkanmu kowa magi yake saidawa, to wa zai saida wani? Ko ba gane ba? Duk inda dabarunmu ne wannan. Ba mai so ya koma ƙauyen su ya ci gaba da ayyuka. To wallahi sai an dage, gwamnati he ta sa ido, ta yi tsaye, ta hana matasa wannan tahiyar ta banza, suna zuwa ana kashe su, ana wulaƙanta su. Kuma ta zo ta sami in sarki ne, idan aka ga sarkin rago ne a sallame shi. Billahi da bai cancanta da sarauta ba. Wani abin da ya bani mamaki, mai martaba sarkin Dogon Dutse, muka je gidan shi wa'azi, mu wajen 200, mun kusa kai 200, ce duk ku zo a ci abinci. Da aka zo yayi abincin, ya ce to jama'a ku yi afuwa, a abincin da za a yi babu wanda aka da ƙasar waje. Da aka ba kun ci ba shinkafa ana, ba sharba, ba ci hammas, ba taliya. Amma duk abincinmu da aka noma a nan gida to shine za ku ci. Akwai ɗan wake, akwai tuwon tsari, akwai barabusko, akwai hura, akwai Wannan akwai tuwon ruwa bula, akwai yayi ta zana wani abinci ba ban san shi ba. Har hoce, ba san hoce? Eh, hoce wani abinci ne ya kaje wajen wasu Katsina Katsina ce ayan wajen da Gusau suke yi shi.